Kamar yadda wani bala'i yanzu ya tunkaro matan aure, matan aure tana zina, matan aure fasika, matan aure tana tallan karuwanci wa matan aure a cikin gidajensu. To kin zama tsinanniya, kin zama la'ananniya, kin zama la'ananniya. Kuma da ana shari'ar musulunci, kike da aure kike zina, to hukuncin ki a jefe ki ne, a jefe ki shine hukuncin ki. Shi yasa matar da aka kama tana raba wa mata, tana fitar da mata, tana kai su karuwanci, yawa, aka kama ta aka mata bulala 50, ni nace yayi kaɗan, da 100 aka mata, kaga shine daidai ai. Dama azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk matan da aka sake kamawa tana raba karuwanci, tana tallan karuwanci wa matan aure a anguwan nan ko a wajen anguwan nan, a garin nan ko a garin da ba garin nan ba, bulala 100 ya fi cancanta da ita, 50 a baya, 50 a mene, a mazaunanta. Duk lokacin da ta tashi zama ta dinga tunawa da ta taɓa buguwa a wajen, to zai sa halata nisanci ne, ta nisanci wannan aikin masha'a. Matar aure tsinanniya, matar aure la'ananniya, tana mene? Tana zina, tana tallan zina, tana tallan karuwanci, tana koya wa matan aure karuwanci. Kin zama shegiya, kin zama la'ananniya, kin zama tsinanniya. Kina matar aure kina karuwanci, kina matar aure karuwancinki ya wuce ke ki je ki karuwancin ma, a'a, yanzu tallan karuwancin kike wa matan aure a cikin gidajensu, su sai da jikinsu su samu jari, ke kuma kina da benefit ɗinta. Duk matan da kika fitar kina da 2,000, ita tana da 8,000, ke kina da 2,000, 10,000. Saboda tsinannen hotel da muke da shi a nan Gudum a kusa da mu, hotel ne da ake kai yara, hotel ne da ake kai matan aure. Yawa, to wannan fitina ne a society, bala'i ne. Saboda haka kowa ya sa ido akan me? Akan iyalinsa. Kowa ya sa ido akan matansa, kowa ya sa ido akan wani, akan yarsa, musamman idan kuna kusa da rubabben anguwa. Yawa, kusancin mu zuwa ga anguwan Gudum ya jefa mu cikin bala'u'uka iri-iri wanda dole ka tsaya akan mene? Akan tarbiyyar ƴaƴanka. Yawa, saboda anguwan Gudum bariki ne, bariki ne. Yawa, tarkace, duk wani tarkace yana nan a wajen. Matan aure suna zuwa suna zina, ƴan mata suna zuwa suna zina. To dole ka yi hattara akan tarbiyyar matarka. Kar ka yi wata tsinanniya ta dinga shiga maka gida haka kawai. Sukan shiga gida da niyyar sun je sun shiga sai da mene, sun shiga sai da, sun je tallan gwanjo, sun je tallan magani. Daga nan da ta koya wa matanka zina, ta koma tana bin maza a waje. To ka sa iyaka. In ka ga mata a gidanka, ka ja mata layi, ka ja mata layi, kar ta ƙara shiga gidanka, musamman ma in ya bayyana bakar jar munafuka ce a anguwa. Ka ja mata layi, ka ja mata layi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya shirya mana da iyalanmu, Allah ya ɗaura mu akan tafarki wanda yake na ƙwarai, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Akwai nasiha da kira da nake so mu yi zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa tamu akan bom ɗin da aka ce an yi kuskure an jefa akan mutane suna kasuwa, kusan mutum 200 suka rasu. Wannan shine kuskure na nawa a ƙasar nan? Akwai lokacin da mutane suna taro a ina, a garin Tashan Biri ne ko Tudun Biri, suna taron maulidi ko suna taron mene, taron bid'a, aka jefa mene, aka ce an yi kuskure aka jefa bom a kansu ya tashe su, mutane suka mutu bila adadin. Wannan kuskure ne, aka ce kuskure ne, aka yi ta ba da haƙuri, magana ya kare. Ina diyan wayannan mutanen? An biya diyan? Maganan ta bi ruwa, ko an biya ko ba a biya ba, an ce za a zo a musu makaranta, za a yi wane ne na banza. Iyakar ta kenan. Su dai wanda suka mutu sun riga sun mutu. Allah ji kan musulmi. To aka zo kuma yanzu gashi kuskure ne a kasuwa aka yi shi. Ya za a ce idan al'ummar Najeriya za su iya fitowa kasuwanci, suna cikin gidansu, 'yan kidnapping za su zo su sace su, su kada su tafi jeji da su, ba a iya kare lafiyansu ba. To ya za a kuma ce yanzu suna kasuwa sun fito neman abincinsu, kuma ita gwamnatin da ya kamata ta kare su, hukumar da ya kamata ta kare su, ta kuma tana yin kuskure ta jefa ba mu akan su, ta ce kuskure ne? To ya da ka yi kenan? Rana zafi inuwa kuna. Kenan ba mu san yadda za mu yi da rayuwarmu ba a yanzu. Hukumar da ta iya kare mu tana iya kuskure. To amma ni tambayar da nake shine, wai me yasa kuskuren da ake yi na faduwan bama baman nan ba a taba kuskure wannan kuskuren ya tafi bila ba? Wai me yasa kuskuren ne bai taba shiga bila ba ne kan?
Duk kurakuran da ake na harba bama-baman nan bai taɓa tunkaran Abuja ba, ya dimfari Bila a matsayin kuskure ba. Me yasa? Jihohin da ake wannan kuskuren, an yi kuskure a ina? A Kaduna, an yi a wannan jiha, ina tsammanin a Yobe ne ko wannan bom ɗin ya tashi. Me yasa a Kaduna kuskuren nan bai afka wa Government House Kaduna ba? Me yasa bai je wajen ba? Me yasa bai je majalisan dattijai na Abuja ba? Me yasa bai je Reps ba? Me yasa bai je Senate ba? Me yasa? Me yasa wannan kuskuren bai je wajen ba? Me yasa wannan kuskuren bai zo House of Assembly na jihar da wannan kuskuren ya gabata ba? A Kaduna ya gabata, a Yobe ya gabata. Me yasa? Me yasa wannan kuskuren baya zuwa Government House? Me yasa wannan kuskuren baya tunkaran House of Assembly? Sai inda talakawa suke, talakawa suna taro, sai a wajen ne kuskuren zai faru. Talakawa suna kasuwa, a wajen ne kuskuren zai faru. Ya kamata ku daina raina mana hankali, ku daina mai da mu dabbobi, ku daina mai da mu ba mu san me muke yi ba. Yawa. Saboda haka kira zuwa ga gwamnatin Muslim Muslim ticket da take neman ta tsallake ta kowane irin fuska, ku koma ku bibiyi jinin al'umma, ku bibiyi jinin 'yan arewa. Matukar kuna neman ƙuri'ar mu, ku daina mana kuskure akan mene? Akan ƴaƴanmu da matanmu. Ku daina yin kuskure akan rayukarmu. Kurakuranku baya hawa kan Government House. Kurakuranku bai taba tsallakawa ya je Villa ba. Kurakuranku bai je House of Senate ba. Kurakuranku bai je House of Representative ba. Kurakuranku bai hau House of Assembly ba. Sai kan talakawa, sai kasuwa, sai taro da talakawa suke yi, a nan ne kurakurai yake hawa kai. A nan ake kuskure a harba bomb, a nan ake kuskure a harba ƙaramin missile ya kashe mutum 200 da sunan kuskure. Da sunan kuskure ake wannan abu. Wannan ganganci ne, dabbanci ne wannan. Wannan mai da rayukan al'umma a matsayin shara ne, mai da jinin al'umma ne a matsayin ruwan kwata ya gudana babu ruwan kowa. Wallahi wannan shine. Ba mai da jinin al'umman arewa yana da mutunci ba, an mai da jinin al'umman arewa kamar ruwan kwata mai gudana shine. Amma idan ba haka ba, dan me yasa kuskure, kurakurai duk da ake na bama bamai ba sa zuwa Government House? Me yasa kurakuran da ake ba sa zuwa House of Representative? Me yasa kurakuran ba sa zuwa House of Assembly na jiha? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Saboda haka wannan gwamnati ta ji tsoron Allah, ta sani da ƙuri'anmu muka kawo ta, da musuluncinmu aka fake, aka yi amfani da wannan ta cifa. Kuma zai yiwu mu zama mu ne shara, mu ne ake ɗauka ma matsayin ba a bakin komi ba, jininmu ne ake zubarwa a banza ba. Ba zai yiwu ba. Yawa. Saboda haka idan kuna buƙatan ƙuri'ar al'umman arewa, ku koma ku je ku kare jininsu, ku bi kadin jininmu, ku kare mutuncinmu, ku kare mana dukiyarmu, ku kare mana lafiyarmu. Wannan shine. Idan ba haka ba, wallahi za mu yaƙe ku iya yaƙi, za mu kada ku sai kun riga rana faɗuwa. Wallahi, wallahi ya kamata jam'iyyar APC ta ji wannan da baƙin baƙi. Wallahi, wallahi kafin 9 da ikon Allah mun kada ku. Yawa. Kafin 12 na safe, kafin 12 na rana, wallahi kun faɗi. Sai kun riga rana faɗuwa da ikon Allah. In dai da wannan za ku wakilce mu, kurakurai akan mutum 200 su mutu. Wannan kuskuren ba za mu yadda ku dawo ku ci gaba da gudanar da wannan kuskuren akan mu ba, ba zai yiwu ba. Yawa. Saboda haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. In kuna neman ƙuri'a mu, ku kare mana martaban mu, ku kare mana mutuncin mu, ku tsare mana addinin mu, ku tsare mana addinin mu. Allah ya sa mu dace. Sako na uku, malamai masu tsayawa takara. Izuwa yanzu malamai 'yan takara, ba mu ji wani malami da ya fito yayi concrete magana akan maganan zagin annabi da aka yi ba. Kuma kai malami ne, wakili ne na addinin musulunci, kana neman ƙuri'a ne a hannun wa? Musulmai. To an zagi annabi. Ɗan takarar gwamna na Gombe malami ne, izuwa yanzu ba mu ga yayi magana a jihansa aka yi ta'annuti mawa wa annabi. Izuwa yanzu ɗan takarar gwamna bai fito yayi magana akan cewa an zagi annabi ba, abin da aka yi ba daidai ba ne. Saboda kana neman ƙuri'an waɗanda ba musulmai ba, neman yardan su kake yi. Idan ba neman yardan su kake ba, ka fito ka faɗi matsayarka akan zagin da fasto yayi wa annabi. Ka fito ka faɗi matsayarka akan zagin da fasto yayi wa Allah. Ka fito ka faɗi matsayarka akan zagin da fasto yayi wa Alƙur'ani.
Ka fito ka faɗi matsayinka. In ka samu ƙuri'a, oho, in baka samu ba ma oho, a wajen Allah kake nema. Malamin da yake tsaye ɗan takarar gwamna a Gombe ya fito ya faɗi matsayinsa. Malamin da ya tsaya takarar gwamna a Zamfara ko a Katsina ko a ina ne ma, da malamai da suke neman tsayuwa reps, suke neman tsayuwa senate, ku fito kowa ya faɗi matsayarsa akan wannan in kana neman ƙuri'ar mu. Idan baka faɗi matsayarka ba, to ya tabbata akwai alamar munafurci a jikinka, wanda idan ka samu mulkin ma musulmai za ka iya munafuntansu. In dai a yanzu martabarka da sanuwarka na 80% ka samu ne sakamakon malanta da martaban annabi, amma izuwa yanzu an zagi annabi kusan kwana 10 da wani abu, ba mu san matsayarka ba, to kana tsammanin wanda ba mu san matsayinsa ba ka wanda zai iya tsare mana mutuncinmu, zai iya tsare kiman addininmu? To kowane malami ɗan takara ya fito mu ji matsayarsa. Ka fito ka faɗi matsayarka. Kai musulmi ne, musulmai kake nema, ka samu suna ne ta fuskan musulmai, kuma musulmai ne za su baka ƙuri'a mafi girma. To an zagi annabinmu, to an ci mutuncin annabinmu, to an zagi ƙur'aninmu, to an zagi Allahnmu. Ka fito ka faɗi matsayarka. Fasto ne ya fito ya ci mutuncin addini, ba wai gama garin mutum ba ne. Ka fito ka faɗi matsayarka. Ka fito ka faɗi matsayarka. Ka faɗi matsayarka. Wannan shine ke tabbatar da cewa kai na gari ne. Amma idan ba haka ba, za mu ɗauke ka mutumin banza wanda ya sanya duniya ita ce a gabansa, ba addini ba, ba Allah ba, ba kuma manzon Allah ba. Kuma da ikon Allah zaka faɗi, zaka faɗi insha Allah. Matukar baka gwada addini na da kima, manzon Allah na da kima, Allah na da kima a idanunka ba, wallahi zaka faɗi insha Allah. Sai mun kada kai. Yawa, ba malami ba, ko bangon gafakka ne kai. Yawa, ko bangon kafakka ne kai, sai ka faɗi. Yawa, shine Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wayannan su ne 'yan sakonnin da damu isar. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.